Yanwa, da fatan an ji daɗin wato wannan sako ɗin. Kuma insha Allah, kamar yadda muka sanar da yanwa, wato za mu buɗe layi. To layin yanzu an riga an buɗe shi, wato a buɗe yake. Insha Allah masu kira za su iya kira, kuma daga baya insha Allah lokaci ya bayar za mu karanta saƙunan masu saƙo masu turo mana ta WhatsApp kenan. To kamar a bayanin da na fara da farko, wato miƙa saƙon ta'aziyya ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato yau daren wato wafati kenan na Imam Hassan, wa ruwaya farko wanda ya zo 7 ga watan Safar, wanda kuma a watan ruwaya ya zo 28 ga watan Safar. To dukkanin to insha Allah. To ga Malam Sharif Sunusu daga Kano na. To, salamun alaikum.
Salamu alaikum.
To Malam Sunusu, Malam Sharif Sunusu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Barka, alhamdulillah. Malam Abbas Ladan.
Barkan mu dai, ya lamurori?
Barka, ina gajiya?
Alhamdulillah. To kun ji dai shirin.
Yawa, kana da magana da Sharif Sunusi Kano.
To bismillah Malam Sunusu, me
Ina mai wa tashar Alwilaya da duk duniya ta'aziyya 40 na Imam Hussein alaihi salatu wassalam.
Na'am, insha Allah. Na'am.
Kuma wannan abu da yake faruwa a ƙasarmu na Najeriya, wannan abu ka rasa ma Malam Abbas Ladan, ka rasa gane ina mutum ne aka dosa.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ka rasa inda aka dosa. Wannan abu fa a duba fa a kalla fa, ya kamata al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu duba mu ga kalla fa, wannan fa abin da ake yi fa manzo Allah ake yi.
Na'am. Kwarai da gaske. Haka ne.
Yanzu a haka manzo Allah za mu je lahira ya kalle mu?
Ya zubillah.
Malam Abbas Ladan, saba al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzo Allah fa shi zai ceci al'umma.
Kwarai da gaske.
Yanzu mu ba za mu yanzu haka za mu saka wa ma'aiki?
Na.
In ba mu bi annan bayin Allah ba, in ba mu ji zafin abin da aka yi musu ba, mun yi wannan abin, to haka za mu saka wa ma'aiki mu je kuma mu ce ya cece mu? Muna taron ranar gobe kiyama manzo Allah ya cece mu a haka?
Lallai ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin yana ƙara nuna mana tabbas abin da ya faru kenan da Ahlul Bait.
Kwarai da gaske. Na'am.
Kuma insha Allah, insha Allah, Allah ba zai ba su damar abin da suke nufi ba.
Haka ne, insha Allah.
Allah Ubangiji subhanahu Allah ka kawo mana ƙarshen azzalimi. Duk wani azzalimi Allah ka kawo mana ƙarshen sa.
Ilahi amin. Ilahi amin. To Malam Sharif Sunusi.
Yawa, akwai Allah. Daman su wa'annan mutane mu mun yadda mun bi Ahlul Baiti, su kuma daman sai su je su can su je su bi Hindu.
Haka ne.
Mu muna tare da sai da Fatima, su kuma su je su bi Hindu maiya.
Haka ne. Haka ne.
To Malam Abbas Ladan, sai an jima.
To mun gode Malam Sharif Sunusi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. To an saurari Malam Sharif Sunusi daga Kano kenan. To insha Allah. To kafin wani ya shigo, bari mu duba wayannan saƙonnin da suka shigo ta wato ta WhatsApp kenan, wato masu turo mana saƙonni ta WhatsApp. To ga wani bawan Allah ne, sai dai ya kamata 'yan uwa a ringa ƙoƙarin kiyaye rubuto suna, sabida in an yi haka ɗin zai fi kyau wurin tantance waye ya turo saƙo, kuma don samun isar da saƙon da ya turo haka. In ba suna za ka ga abun ya ɗan ba da wahala kenan. Ga wani ɗan uwa daga Sokoto yake cewa ba dai suna haka, ban ga suna ɗin ba. Yake cewa Wilaya gaskiya kun wanke mana damuwarmu da ke damunmu. Madalla da wannan tashar, Allah ya saka. Daga Sokoto nake, Allah ya taimake mu. Allah ya taimake ku. To mun gode ƙwarai da gaske. To amma ya kamata nan gaba a dinga rubuto suna insha Allah. To ga Malam Ibrahim daga Ghana ne insha Allah, shi kuma waya ya bugo. To assalamu alaikum. To waya Malam Ibrahim ta yanke haka. To kafin ya sake shigowa bari mu duba wani saƙo ɗin haka. Wannan ɗan wadin wato shi daga Sokoto kenan. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da rai. To ga ok, to ga To ga wannan ɗan uwa nan shi ma lallai saƙon nashi yana da yawa. To shi ma bai dai rubuto suna ba, muna miƙa dai, wato bai rubuto suna ba, sai dai godiya yake shi ma da fatan alkhairi. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Amma da Allah a ringa ƙoƙarin rubuta suna da kuma gari, rubuta suna da gari, don insha Allah zai ringa zai shine zai taimaka. Haka ne ƙwarai da gaske, lallai zai taimaka mana sosai wurin isar da saƙon wato 'yan uwa masu kallon mu haka ƙwarai da gaske. Sannan ga abun nan namu na, to ga wani ya turo, ko da ke shi tambaya ce yake cewa muna iya aiko da tambaya a lokutan gabatar da muhadara da kuke yi kai tsaye. To lallai za a iya turowa, musamman ma ya kasance tambayar ta shafi shi maudu'in da ya kasance ana shi ake bayani ko ake bahasi a lokacin. Lallai ba matsala insha Allah. To bayan nan aka ga wani malami nan, to yake, to shi tambaya yake yana cewa da Allah yana so lambar da ake kira. To ai ina ganin insha Allah lambar da ake kira mu tana nan a jikin talabijin ɗinka. In ka duba insha Allah za a ga number ɗin haka, wanda number WhatsApp ɗin da kuma number da ake kiran mu. To insha Allah ga Malam Nasir nan daga Niger, shi ma yana kan layi haka. To salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa alaikum assalam.
To Malam Nasir, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah walayati, alhamdulillah.
To ko za ku ɗan ɗaga murya haka, da yake ba a jin murya ku sosai haka. To Malam Nasir daga Niger ta katse, daman ba a jin murya shi sosai, gashi ta katse kuma. To gashi nan yana dan wannan yana tambaya daga Abba Hachimo Gaga Libya, dan Niger. Ok, Malam Abba wato ke Hashimu kenan, Hashimu Gaga Libya, amma wato mutumin Niger ne mazauni Libya, shine yake cewa to insha Allah number wayan mu tana nan a jikin TV ɗinka, daga kasa zaka ga nambobin suna yauwa an rubuta domin kira. Insha Allah ta nan za a iya kira ɗin. Mun gode Malam Abba Hashimu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. To sannan da Allah muna ƙara tunatar da 'yan uwa masu wato masu bugo mana waya cewa da Allah number WhatsApp ta turo saƙo ne ta WhatsApp, ba ta kira ba ce. Ta kira ɗin ita za a ganta ga yana an rubuta domin kira a jikin TV haka. To amma ita number WhatsApp da Allah number ce wanda za a ringa turowa saƙo kawai insha Allah. Ga ɗan uwa nan Malam Kamisu Sha'ibu daga Jos, shi ma ya rubuto assalamu alaikum Wilaya TV, gaskiya muna wato gamsuwa da shirye-shiryen ku, Allah ya taimake ku. Labbaika ya Hussein Free Zakzaki dole daga Free Zakzaki dole daga Kamis Shu'aibu Jos. To Malam Kamis Shu'aibu Jos, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. To ga Malam Ali Salisu daga Kano nan, shi ma gashi akan layi. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da warhaka.
To Malam Ali, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, wannan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu akan mabiya Ahlul Bait sai dai kawai mu ci Allah ya isar mana.
To amin amin.
Yanzu
Subhanallah. To Malam Ali, wannan waya ɗin tashi ta katse, da fatan insha Allah muna sa ran zai sake buguwa haka. To ga wani ɗan uwa nan shi kuma Malam Hamza Potiskum ya ce salamu alaikum Wilaya TV, muna godiya da wannan shirye-shirye naku, Allah ya ƙara ci gaba bi haƙƙi Fatima wa abiha. To Hamza Potiskum kenan, Hamza Potiskum daga Najeriya. Ga Muhyiddin daga Jos. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Muhyiddin, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya lamura.
Alhamdulillah, da ka ɗan rage sautin
Ya ƙoƙari.
Talabijin ɗinka, ka ɗan rage sautin talabijin ɗinka haka.
Eh, ina jin ku.
Yawa, to bismillah, me za ka ba mu naka gudunmuwa ɗin?
Eh, to ina jin. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To.
Eh, lafiya lau, ya himma, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, abin amsa kowa ya abin.
Eh, na rage, na rage. Eh, na rage.
To bismillah, me za ka ba mu naka gudunmuwa ɗin?
Watan na ji abubuwan da kuke tun da zu muna bibiyan program ɗin naku.
Na'am.
Akwai malami da ya yi bayani akan maganar tattaki da abubuwa haka.
Na'am.
Yawwa, so kasan duk abin da mutum ya kamata gina shi akan qawaid na shari'ar musulunci ne.
Na'am.
Abin da ya zo a Qur'ani da abin da ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kamata mu dinga amfani da shi.
Na'am.
Gani na Angorongo kuma lil asab shadid sai muka ga cross a cikin wannan Husainiya na Angorogo, markaz na Angorogo, abun ya ba da ma ba mutane mamaki sosai.
Na'am.
Ku da kuke da'awan addinin musulunci kuma ya ga cross a cikin wajen abun ibada, ya kai kuma ka samu cross a nan wajen? Abun nan ya kamo da hankali sosai sosai ƙwarai da gaske. To ina son karin bayani, me ya kawo cross a wannan wajen?
To Malam Muhyiddin, magana taka ba ta fitowa haka, ni kaina bani jin magana ka sosai haka. Ko za ka ɗan yi magana ta fito haka? Me ya kawo, mene kake cewa? To Malam Muhyiddin, maganar da shi dai ba ta fitowa, amma yana kuma menene ya kawo, menene a cikin markas ne ko cross ne yake cewa ko menene, ban dai kiyaye abin da yake cewa ba. To ba mu sani ba ko zai sake bugowa don ya kasance mun ji abin nan da yake cewa sosai. To cikin masu turo abin nan kuma ga Malam Hamza Potiskum ya yi godiya, wato muna jin daɗin shirye-shiryenku, wato Allah ya saka, Allah ya ƙara ci gaba bi haƙƙi Fatima wa abiha. To
Hello?
To assalamu alaikum Malam Murtala Ashafa, barka da warhaka.
Na'am.
Ya ƙoƙari?
Na'am.
To muna jin ka, me zaka ba mu naka gudunmuwa ɗin?
Eh, abinda gudunmawa ta da farko dai ina fatar Allah ya gaggauta su kuma wannan malamin mu, jagoran mu.
Na'am, ilahi amin.
Malam Zakzaki.
To.
Hafizahullah.
Ilahi amin. To.
Shine Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana malam maulanmu Malam Zakzaki hafizahullah.
To.
Allah ya ƙara ba shi kariya da mabiyansa.
To ilahi amin. To.
Allah ta'ala kuma ya ba mu ikon cika alƙawarin mu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam, na'am.
Soyayyar ahal baitinsa. Ya ba mu ikon yin tattaki lafiya da fatar Allah shige mana gaba akan azzalumai.
To ilahi amin.
Alaikum.
To ilahi amin.
Allah kuma ƙara taimakon wannan gidan TV na mai albarka.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ya ƙara ba mu juriya da sabati gaba ɗaya.
To amin amin. Amin amin.
Masha Allah, Allah wuce gajiya, mun gode ƙwarai.
To amma amin, mun gode, muke da godiya.
Allah ba ku Allah ya ƙara mu ƙwarin gwiwa.
To amin amin, ilahi amin. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Allah ya bar zumunci.
Allah.
To mun gode. To a gurguje da yake lokaci ɗin lokacin namu yana tafiya, ga sako daga Surajo daga Katsina, yake cewa sako na ga gwamnati, ku sani da abin da kuke mana na zalunci bai babu mamaki ba, tun kafin ku fara Allah ta'ala ya sanar da Said Zakzaki kuma ya faɗa ya tona asirinku, kuma gashi nan duk inda ya faɗa mana shine shi kuke mana.
Allah wuce gajiya. To masha
To saboda haka da Allah, saboda haka mun gode ƙwarai da gaske Malam Sirajo, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wato da yake lokacin namu yana ta abu na haka, yan uwa muna ba yan uwa haƙuri haka, saboda lokacin ya riga ya abu na haka, lokacin ya riga ya ƙure. Ga Malam Sagir Muhammad Sa'id. To ko da yake to shi ba abun nan ya rubuta ba, yanzu bari mu je da ga Bara'u Adamu.
Ya ce okay, Bara'u salam Bara'u a to daga dai Bara'u Adamu daga Kaduna. Alwilaya, muna farin ciki da wannan shiri naku mai albarka da wayar da kan al'umma. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To mun gode Malam Barawa Adam daga Kaduna, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ga Malam Muhammad Tukur Umar Ɗandume yake cewa Alwilaya, muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa ya kuma taimake ku, Allah ya saka da alkhairi. To yanwa dududu, ina ganin wato abin da za mu iya karanto muku kenan, saboda lokacin namu ya riga ya ƙare, kasantuwar ɗan tangarɗar na'ura da muka samu wanda ba a fara shirin kar lokaci ba. Saboda haka insha Allahu anan za mu tattara ya namu sai kuma sati mai zuwa in Allah ta'ala ya kai mu. Saboda haka muna ba yan uwa haƙuri da kuma ayi haƙuri da kuma abin da ya samu. To a madadin wanda ya gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, da kuma sauran yan uwa da suka taimaka wurin shirin ya gabata, muke muku salama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.